A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar duniya gabaki ɗaya, ina mana barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya jiɓinci al'amuran musulmi a duk inda suke. Ka ji bambancin mu da Abdulrahman Shani kenan, saboda mu mun yarda da Allah, mun yarda da manzansa, mun yarda da sahabbai. Amma Shani ya yarda da maguzawa, ya yarda da ƴan bori, ya yarda da bokaye. Allah ya wadaran shugaba irin wannan. A duniya ban taɓa ganin mutumin da yake haɗa kansa da musulunci yake aiki na maguzawa ba sai Abdulrahman Shani, shugaban ƙasar Nijar. Wannan abu da ciwo ike, wannan abu ina ba musulmin duniya haushi waɗanda suka riƙi musulunci sau da ƙafa. A wayi gari a ce kana shugaban ƙasa baka san Allah ba, sannan baka bauta Allah, amma kana bauta maguzawa, ƴan bori da masu duba. Wannan ba ƙaramar asara kai ba Shani, shi yasa kake janyo wa mutanen Nijar yanzu masifar da suke ciki, masifar rashin zaman lafiya, masifar yunwa, ga masifu kala-kala ka saukar da su a ƙasar Nijar saboda son zuciya irin naka. Ba don wani abu ba, muna Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki, mun tafi ibada, ba kamar kai da kake mai halin maguzawa ba, ka yadda da tsafi, ka yadda da bokanci. Mu mun yadda da Allah da manzansa, mun je mun ziyarci manzansa, mun ziyarci ɗakin Allah, kaga mun sha bamban da kai. A can na ji labarin cewa ana cewa wai an taru ka zama janaral, janaral na wofi ba, janaral ɗin matsoracin janar mai garkuwa da mutane, ɗan kidnappers, domin ka yi kidnappers ɗin Bazoum, ka yi kidnappers ɗin matar shi, ka yi kidnappers ɗin ɗan shi. Saboda ba don wani abu ba, ashe kai matsoracin soja ne, sakaran soja, sojan kicin ma fi ka tasiri domin zai yi abinci a ci. An ce wai ka zama generals. Sannan kuma 'yan koranka muƙiya ƙasar Nijar wai an ƙara maka shekara 5. Ta wannan shekara 5 ɗin da suka ƙara maka, kwananka ya kusa ƙarewa a siyasa, kuma kwananka ya kusa ƙarewa a mulki. Ban ce wai mutuwa ba, a mulki dai, a mulki dai Shani ba za ka sake yin wata 5 ba nan gaba da ƙarfin iko Allah subhanahu wata'ala. Allah zai maka juyin mulki wa inda ka tsare waliyin Allah, bawan Allah, mai tsoron Allah, mai son mutanen Nijar, mai son dukkan wani mutum a Afirka. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya fito mana da shi lafiya. Mai girma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe na halak wanda al'umma suka zaɓa Bazoum, ba kai gantalallen shugaba da ka sa bakin bindiga kai juyin mulkin al'umma miliyoyi da suka zaɓi mai girma shugaban ƙasa Bazoum. Don haka sun ƙara maka girma a banza, sannan sun ƙara maka shekaru a banza, domin kai ba kai ne ɗan Nijar kai kai kaɗai ba. Ka zo ka zama ɗan kama karya, kana azabtar da mutanen Nijar, kana cewa wai ga kan matsoraci, matsoracin da ba za ka iya komai ba, komai ba ka iyawa saboda tsoronka. Amma gashi ka zama shugaban ƙasa, ka yi garkuwa da Bazoum da iyalinsa, saboda ba da wani ba, ka tabbata matsoraci ne kai, kuma sakaran soja wanda bai san abin da yake ba. Allah ya saka wa mutanen Nijar da alheri. Ka zo ka ruɗi gidadawa irin ka, gafalallu irin ka, kana cewa wai ka rabu da Faransa. Kai ka isa ka rabu da Faransa? Kana kashe kuɗin Faransa, komai naka na Faransa ne. An ce ma mutanen China ma ka kore su, wane ne wane ne. Haka nan zaka kare da gantalinka, kuma ƙasar ta zo ta kubuce maka, ai maka juyin mulkin da ba za ka kai labari ba insha Allah. Da kai da gafalallun mutanenka masu kamar awakai, ka samu mutane ƴan kore, ka yi amfani da talaucinsu, ka yi amfani da gidadancinsu, ka yi amfani da ƙidahumancinsu, ka yi amfani da rashin basirarsu, suna bin ka kana gaya musu ƙarya da wofi, kana gaya musu zancen banza, zancen wofi. Ka tsaya ka ƙirƙiri abu a cikin ɗaki ko ka ƙirƙiri abu a falo, ka zo ka ce ai na samu labari shugaban Najeriya ina haɗa baki tare da su da 'yan IC ko da 'yan Boko Haram da sauransu. Akwai babban ɗan Boko Haram da ya huce ka, akwai babban ɗan kidnappers a duniya da ya huce ka, akwai babban ɗan IC da ya huce ka. Munafiki kawai, ka zo kana yaudarar mutane. To Bazoum zai fito kuma dole ka saki Bazoum, saboda abin da isa duniya tana ma Allah wadarai da garkuwar da kai da Bazoum da iyalinsa. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya kunyata ka, ya tozarta ka. Shugaban da baka da adalci, shugaban da kake da rashin mutunci, shugaba ɗan kama karya irin ka Abdulrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya kawo mafita ga mutanen Nijar. Allah ya cire a'i daga rogo. Allah kuma Ubangiji ya raba doki da kaska, Allah ya raba yari da ɓarawo. Ɗan son zuciya irin ka, ka zo don ka ci amanar mutanen Nijar, ka kwashe musu dukiya ta zama taka. Munafikin shugaba mara adalci, mara mutunci. Wannan yanzu muka fara maka, har sai ka saki Bazoum, ko kana so ko ba ka so, Allah zai sake shi.